Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkamu saduwa a daidai wannan lokacin. Sunana dai Muhammad Yakubu Lele. Wato za mu yi aikin nan ne na haɗin gwiwa tsakanin Hijira TV da kuma Arewa a Yau. Za mu tattauna ne da wani bawan Allah, wato da ya sa kansa aikin hidima ko kuma wani aiki na wato raya ƙasa ko me zan ce. Bari dai kafin abin ya gabatar da kansa, ɗan kaɗai masu kallo za su so su ji cikakken sunanka.
To, assalamu alaikum masu sauraro, sunana Sama'ila Umar Bima, shugaban ƙungiyar Joel Environmental Initiative, ƙungiya mai rajin kare muhalli wanda take da rajista na ƙasa gaba ɗaya, kuma tana da headquarter nan cikin garin Gombe.
To masu kallo za su so su ji tun ma yaushe ne ka kafa wannan ƙungiya?
To, ƙungiyar nan dai tun 2013 muka kafa wannan ƙungiya. Na kafa ta, sannan na gayyaci mutane, muka ga duba muna gani domin fara tunani ne akan yadda za mu dinga gani irin mutane wanda suke da matsala ko na rashin abinci ko muhalli, mu dinga ɗan taimaka musu yanayin yau da kullum, asibiti muna taimakawa. To, da muka fara yin haka sai muka ga cewa wannan abun fa muna ƙara sakalta mutane ne. Sakalci, wani zai zo ya maka ƙaryan cewa bayi da abinci a gidansa, ko wani ya zo ya ce kwanonsa ya tashi. Sai muka ga kai, wannan mu yi ribas. Sai muka duba menene ma tukunna yanzu ke damun matsala babba. Sai muka duba cewa babban matsalar mu yanzu, misali a jihar Gombe ko kuma cikin ƙwaryan Gombe, akwai matsala na zaizayen muhalli, wanda zaizayar ƙasa. Kwarurruka sun yawa cikin Gombe. Me ya jawo wannan nan? Sai muka ga bunƙasan garin da take yi, hanyoyi da ake yi, da kuma yawan al'umma da ake gine-gine ba tare da an sake dasa bishiyoyi ba. Gombe kuma gashi tana cikin kamar rami ne, duk inda ka zo zaka shigo ta zaka ga tana ƙasa ne. To, sai ya zamana wayannan abubuwan yana nan. Sai muka duba muka ce, to me yasa ba za mu rungumi dasa bishiyoyi ba don mu gani yadda zai iya taimaka al'umma? Shikenan, sai muka ce, a to mu fara mana. Sai muka fara renon 'ya'yan tukunna. Muka fara, muka je kamar akwai wani gandun daji da ake ce masa Kana Forest, akwai ruwa, akwai komai. Muka fara yin waje wanda za mu dinga reni 'ya'yan itatuwa. Muka rena, daga nan muka fara rabawa, muka fara zuwa shiga garuruwa muna dasawa, muka fara shiga har wasu jihohi muna kaiwa gudunmawa. Irin ku masu aiki da kamfanoni na jarida ko kuma gidajen rediyo suka fara ganin ayyukan alherin da mu muke yi, suka gan shi yana da muhimmanci ga al'umma, suka fara neman mu, suka fara samu a gaba, suna tambayar mu yadda muke yin hakan, har ya zamana muke shiga wasu jihohi daban-daban muke kaiwa.
A baya ka nuna kamar tun shekara ta 2013 kuka assasa wannan ƙungiya. To amma wane shekara ne kuka tsunduma cikin batun kare muhalli ɗin?
Mun tsunduma tsundum cikin kare muhalli a shekara ta 2016. Shine muka ga bayan ta da shekara 3 kenan da muka fara, muka ga wancan ɗin ba zai yi ba, sai muka dawo muka koma cikin ta. Muka dawo kuma duk lokacin da yake mun yi mata ƙungiyar kamar sunanta kamar namu ne na nan, sai muka ce to mu yi mata rajista babba na ƙasa. Sai muka yi rajistan ta babba na ƙasa ba daga 2016, 2017 muka samu rajista a watan ɗaya, muka samu rajista na ƙasa gaba ɗaya wanda za mu iya shiga ko ina lungu da saƙo na ƙasar nan mu yi aiki kuma shine muka.
A shekaran farko, shekara ta 2016, kaman 'ya'yan itatuwa nawa kuka dasa, kuma sannan wane irin itatuwa kuka dasa, tunda itatuwan dai sun bambanta?
To, abin da zai baka mamaki, renon mu na farko abin da muka rena, mun reni 'ya'yan bishiya 3,000. Muka fara reno a wannan wuri. Da muka rena su muka fara rabiya, mutane sai suna mana kallon kamar damuwar mu daban ne. To wannan ya sa mun yi asaran 'ya'yan itatuwa da yawa. Wani waje mun je mun dasa, ba mu da ƙarfin da za mu gyara ko mu rene su. Wani waje kuma mun dasa ɗin, mutane suna mana kallon banza, suna tugiya ko su bar dabbobi su cinye. Sannan ya zamana muka yi kwantansa a wurin, mutane wanda ba su karɓa ba, wanda sun girma, sun yi girma da yawa, wanda ya zama mana matsala. So haka muka bar su wanda ba za mu yi ba. Amma mun fi mai da hankali akan, da shekara ta zo na biyu, muka fi mai da hankali akan itatuwan da suke da saurin girma. Babban dalilin mu shine mun duba mun gani itatuwan da muke da suna wanda suke nan, wanda muka saba da su, ba su da saurin girma. Misali, in ka ɗauki kuka, ka ɗauki ɗorawa, ka ɗauki tsamiya, ka ɗauki kanya, duk ba su da saurin girma. Sai muka ga mutane kana kai musu sai su ce ga gashi nan muna da shi a jeji. Sai muka dawo muka dinga ɗaukan maɗaci muna renon su, sai muna rabawa. Don saboda me? Yana da saurin girma, mutane za suna ganin sa yana da saurin girma. To damuwanka menene? Misali itacen hura wuta ne. So idan ya girma ya ɗin, za ka iya aske shi ka samu itacen wuta. Kuma sannan mun nuna musu cewa ai shine katako da ake amfani da shi.
Muka kawo musu, kamar akwai bishiyar malaina, muka zo muka rene shi, shi ma muka nuna musu shi ma ana yin katako da shi. To sai zamana mutane suka dinga karɓan sa. Sai muka dawo da muna ce masa itacen gadila, muna ce masa kesha. Ana amfani da shi wajen magani na zazzaɓi ko typhoid. Sai muka fara renonsa shi ma. Tunda ya fara ɓata a cikin garuruwanmu, zaka gani ya fara ɓata. Da ana yin sa da neem ake haɗawa a yi shi, ko kuma da itacen zaiti wanda ake yin fal na wuta. To irinsa duk mun rene su don saboda mutane suna, ana samun magunguna, mutane suka dinga karɓan su don saboda me? Magunguna sun fara tashi. Babu kuɗin da zaka saya, an kai wannan aka ce zaka yi sirace ko zaka sha ko zaka yi wani abin da shi wanda zai sa ka samu sauƙi. Sai mutane suka dinga karɓa tunda iyaye da kakanni sun san wannan shi yana suna magunguna. Shikenan sai mutane suka dinga karɓa. To muka fi mai da hankali a kansu. Kafin nan kuma yanzu da muka zo, ilimi yana ƙaruwa. Abubuwa da yawa yana fitowa, sai ya zamana mutane sun fara cewa to idan ban mai da hankali a bishiyoyin nan da muke da su irin su kukan, su ɗorawa, su tsamiya ba, za mu koma shan tsamiyan kanti. Miyan kukan zai gagare mu, ko kuma a ce daddawa ma ba za mu samu ba. To wannan ya sa muka sake dawowa ta ɓangaren su, muka duba mu ga ya za mu yi mu dawo da hankalin mu wurin don saboda mutane su dinga sanin wayannan abubuwan. Amma fa muka ce zai wahalar. So dole sai mun haɗa duka biyu, mun haɗa su wuri ɗaya, mu dinga yin su duka tare. Mu yi wayannan wanda suke da saurin girman, don saboda wani kowane irin shawara za ka ba shi ba zai yadda ba. Don da in ka lura a cikin 'yan adam muna da mutane kala uku ne. Na ɗaya, akwai wanda za ka masa shawara, idan yadda da kai da yi, komin munin shawara zai ɗauka lokacin, komin kyawun shawara ba da wani canja zai ɗauka. Akwai wanda kuma kana bayi shawaran nan zai ce to ya ji, zai je yi tunani. To a tunanin nan da tafi, ya Allah ya ɗauka, ya Allah ba zai ɗauka ba. Wani kuma kana faɗa masa, komin kyawunsa zai ce wani ne ya faɗa, ba za mu ɗauka ba. To wannan ya sa duka muna tafiya da irin wayannan abubuwan, muna tafiya tare da su don saboda mu samu kowa mu samu za mu iya tafiya da shi.
A tsawon kamar shekaru wato 10 da kuka fara aiki ko 9 na wannan dashen, kun waiwaici irin ayyukan da kuka yi a baya, wato kun duba irin dashen da kuka yi, misali wanda kuka fara dasawa yanzu kuna da irin su wanda kun san halin da suke ciki?
Ai yana ɗaya daga cikin abin da muka yi nasara. Nasarar mu kuwa shine lokacin da wannan gwamnati ta zo na jihar Gombe, wanda yanzu gwamna Mahmud Inuwa yake yi, ya zo da niyya, yana da zimma da shi kuma tun Allah ya yi shi tun kafin ya zo yana da sha'awa na dashe-dashe. Idan an je unguwanninsa duk bishiyoyi a unguwan ya daddasa. Sai ya ce to yana so ya ga yadda zai mai da Gombe ta zama koriya. Ya daddasa bishiya yanda ya yi unguwansu, yana son ko ina ya zama da bishiyoyi. To sai fara ɗauka yana tunani yadda za a yi. To sai nan kuma aka ga ai ƙungiyarmu mun jima muna yi, menene sirrin nasararmu? Sai aka neme mu. Aka zo aka ce to ana so a yi wannan abun, ya za mu yi? Muka ba su jadawalin yadda aka tsara. Muka yi musu shi a rubuce, muka yi musu shi a majigi, suka gani, suka ce ya wannan yayi. To idan da ba mu yi nasaran baya ba, ba za a tunkare mu ba. To hakan da muka yi kuma shine tashin farko da aka yi, wanda daga ka shigo yanzu jihar Gombe, daga ka shigo zaka shigo ƙwaryan Gombe, zaka ga bishiyoyin mu duk sun tashi. Wannan shine tashin farko da muka yi da shi, da muka yi kuma aka samu nasararsa. Wannan ya sa al'umma kowa da ka shiga wuri kace masa za ku dasa itace, sai ga kowa na buɗe baki. Lokacin da muna dasa a gidaje, ƙofar gidajen mutane, sai mutum ya zauna yana ganin kawai kamar gwamnati ta tilasta shi ne masa bishiya, ransa a ɓace. Har ya zo ya zamana yanzu za ka je ka samu kuna dasa, sai a ce ku tafi abunku, mu za mu yi bayinta. To kaga an yi nasara na sa wa mutane sha'awan shuka bishiyoyin nan. To wannan muna cikin nasara ɗaya.
A ganin cewa gwamnati na da shirye-shirye ko na da kuɗi ko kuma abun nan da ake cewa kasafi na musamman, budget, akan irin wannan ayyuka. Aiki ne da ke buƙatan kuɗi wanda ko gwamnati sai ta ja ƙafan wandonta domin aiwatar da irin wannan aiki. A matsayinku na ɗaiɗaikun mutane, ta ina kuke samun kuɗaɗen gudanar da wannan ayyuka?
To abin da zai baka mamaki shine tun da muka fara wannan abun, mu mun yanka wa kanmu. Sauran mu ma'aikata ne, sauran mu kuma ba ma'aikata ba ne, waɗansu 'yan kasuwa ne, waɗansu kuma suna zaman kansu ne haka dai. Sai ya zamana lokacin da misali muka fara renon 'ya'yan itatuwa a can Kanawa Forest da muka je dajin Kanawa, ai zuwa muka yi muka nemi ledojin ruwa wanda aka sha aka jefar muka fara da shi. Har ya zo za mu iya sayan leda. Ɗan kuɗi ne muke tarawa, kowane wata za ka ba da kaɗan, muna ajiyewa, har ya zamana muna yin irin wayannan abubuwan. Ba mu doshi kowa ba. Dalili shine ba ma son ma mu ka je wajen mutum wani ya ce to ai dama sun yi ƙungiyar don cin kuɗi ne. Ko kuma mu je muna yi da muna neman kuɗi, Ka zo kuna gardama, rigima akan shugabanci na kuɗi. Don saboda me za a ce ai shugaban yana cin kuɗi, ko kuma wani yana cinye kuɗi, an ga ya canja mota ko kuma ya yi mashin, an gani shikenan. To wannan ya sa muka jajirce da cewa mu yi ba ruwanmu da kowa. To lokacin da gwamnati ta shigo.